Assalamu alaikum. A wannan bidiyo kuma zan gwada muku yadda za ku haɗa poster irin na 'yan siyasa ko kuma irin na wato faɗakarwa da ake posting a social media. Saboda haka ku kalli bidiyon zuwa ƙarshe domin sanin yadda za ku haɗa poster nan. Na gode, ku yi subscribing in ku baƙi ne a channel ɗin. To yau kamar yadda kuka gani, ina so na koya muku yadda za ku iya haɗa poster da kanku kamar 'yan siyasa na makaranta ne ko na wanda ake a ƙasa ko jiha ko local government, ko kuma dai wani kana so ka haɗa sticker haka ka tura kamar yadda ake turawa a social media kamar irin su WhatsApp, Facebook da sauran dai social medias. Kana so ka ɗan creating wani abu kamar irin na awareness ko kuma faɗakarwa dai kamar yadda dai ake yi a kuke ganin hotuna haka ake editing a sa suna da sauransu. To yau abin da za mu yi shine ina so in gwada muku yadda za ku yi kamar hoton wannan poster da na nuna muku daga farko. To abin da za ka yi shine idan ka shiga PicsArt, za mu yi amfani da application na PicsArt. Idan baka san yadda za ka yi amfani da shi ba, dan saka maka bidiyon yanzu a sama ka ga tutorials da na yi a baya wanda na koyar da yadda ake fara amfani da shi. To a yau kawai ba zan tsaya na komai dalla dalla ba saboda kawai kamar zan bari kun san komai akan wannan abun. To saboda haka yanzu bari mu nemi hoton da zan haɗa postan. Wannan wani abokina ne, bari na yi amfani da hotonsa. Rabi'u, ka yi haƙuri in kana ganin bidiyon nan. Zan yi amfani da hotonka na haɗa ma poster. Saboda haka za ka zana kamar yadda kuka gani a tutorial ɗin baya yanda za ka cire background cikin minti 1 a bidiyon da na yi baya. Sai ku kalla bidiyon ba ku gani ba, ku taɓa rubutun da zai fito yanzu a ɓangaren dama ta sama. Sai ku je ku kalli bidiyon yadda za ku iya cirewa. Amma yanzu kuka kuma za ku iya gane wannan shi. To shi ne wannan. To za ka iya amfani da yatsunka guda biyu ka ɗan gyara wajen da bai fita ba. Kamar dai yadda idan kuka gani a bidiyon, ba zan tsaya na yi bayanin komai da komai ba a wannan bidiyon. In kuka kalli wancan bidiyon za ku gane komai yadda za ku cire wannan background. To bari dai tunda na gwaji ne kawai, bari na yi da abin da ya samu kawai. Kamar yadda kuka gani na cire background ɗin, bari in sake fita. Sai in je in nemi background ɗin da zan sa masa a matsayin sana ɗan siyasa. Bari na yi amfani da wannan background ɗin. To abin da zan fara yi na farko, zan jawo ƙasan nan wajen tools na ƙasan nan, ka zo wajen da aka saka draw, sai ka taɓa kan drawing, sai ka zo nan inda aka saka wannan abun sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa sai ka zo ka taɓa OK, sai ka zana. Amma kafin nan za ka iya canza kalansa zuwa kalan da kake so. Kamar misali ina son wannan kalan, sai in ƙara girmansa ko in rage. Idan na so ya ƙara kauri zan iya taɓa gefen in saki wannan, taɓa gefe in sake jan wani a jiki kusa da shi. Ina so ya fi haka kauri kenan. Zaka iya canza kalan wannan ɗin, ka taɓa wannan gefe. Zaka iya canza kalansa kamar yadda kuke gani. To dai ka yi dai yanda ka ga ya yi maka, ba dole sai ya yi kyau sosai yanda tunda wannan kawai dai zan gwada muku yanda za ku bi hanyoyin ne. Za kuma ku iya rage kaurin layin ta hanyar amfani da wannan. Wajen size ɗin nan za ku ga ya ragu. Bari in sake rage shi da kyau. Ya ɗan zama kawai ɗan layi kaɗan. Yauwa, zan iya sake zana wani shi kuma na sa shi ta waje haka.
Da ka ja shi, da ka ɗan sa ne yatsanka a daidai wajen da kake so ka zana abun. Zaka amfani da dungun gefe domin ƙarawa ko rage girman abu. To bari in barshi haka dai kamar yadda dai a wannan bai yi kyau sosai ba, bari in sake sa wani. Yawwa, wannan ya ɗan yi. To da fatan dai kun gane me nake nufi. Ba dole sai yayi kamar, bari in barshi dai kawai tunda. Yawwa, to idan ka sa nan bari creating wannan layer sa daban ne, bari mu sake saka new layer. Shine wannan waje da za ku taɓa a sama. Sai ka taɓa shi zai sa new, sai ka sa empty layer. Sai ka kawo layer ƙasan wannan na farkon da ka yi. Sai ka taɓa wajen nan, wajen adding hoto, sorry. Wannan sai ka zo photo, sai ka je ka ɗauko wannan hoton da ka cire masa background ɗin, sai ka yanke iya yanda kake so. Ni bari in ɗauki iya nan kawai. Yawwa, sai na kawo in taɓa nan ya koma ya rufe. Sai in jawo hoton iya yanda nake so, ɗan rage girmansa kamar yadda kuke gani. Ya ɗan yi duhu, na so da na ƙara masa haske. Amma dai bari in barshi dai, za ku iya ƙara masa hasken kamar yadda na yi a bidiyon farko na wannan darasi na editing hoto. Za ku iya zuwa ku kalla kamar yadda na sa don sa a description. To wannan shine. Yanzu ina so na yi rubutu kuma, sai in zo in taɓa wajen alamar nan, sai in saka misali, ku zaɓi na ƙwarai banda lalume. Ba, okay, bari banda lalume da babu tabbas. Kawai na sa ne ba yana da wani ma'ana ba, kawai dai misali. To in kana so ka zana shi sai ka jawo shi kusa haka, sai ka yi ƙoƙari ka bi cikin layin. Ok, wannan yayi yawa gaskiya, yayi girma. Size ɗin bari na rage shi sosai. Sai ka dawo, sai ka zana, sai ka taɓa shi akan wannan layer na sama na farko. Sai ka zana shi. Yayi girma again dai. Yayi girma. Ka danna saman can kana so ya ragu. Bari rage size ɗin sosai. Zaka iya canza font ɗin ma. Yawwa, to kun ga. To bai dai kyau sosai ba, ku dai sa shi yanda zai muku kyau. So. To kamar misali kun dai rubuta abin da kuke so haka. Yanzu bari mu sake ɗan zana wani abu nan, ka zo wajen wannan abubuwan. Bari mu ɗan sake yin wani design kaɗan. Taɓa nan, sa fill. Wannan kamar abin da za ka ɗan rubuta. Wannan abin da zai yake ambitions ɗinsa ko me suke cewa. Zaka iya juya shi, ka rage masa girma. Bari to kun dai gane dai me nake nufi. Zaka iya rage haskensa ya ɗan yi haske haske. To da sauransu dai. Sai kai okay. Bari mu zo mu ci gaba. Har yanzu ba mu gama ba, bari mu zo mu adding text. Ka zo wajen wannan T text, sai ka rubuta abin. Bari mu saka zaɓin ƙwarai.
Kun dai fahimci, za ka iya canza kalar rubutun, ka canza stroke. Ka iya ƙara yanayin zaɓin ƙwarai. To. Sai mu zo sai mu rubuta sunansa a can, misali Dr. Rabiu Musa. Ka canza kala, ka taɓa wajen kala, ka zaɓi kalan da kake so. As Governor Bauchi State. Kai taɓa nan zai ƙara ɗan wannan ɗin. Damuwa na ba dai na yi yayi kyau ba dai, ku dai fahimci wannan ɗin da nake so na gabatar. Tom. Sai kuma in aka saka tutan jam'iyyanku ko logon jam'iyya, sai ka zo wajen add photo, sai ka nema kan bari in ɗauki wannan hoton Buhari, in ɗauki jam'iyyansa. Idan ka zo ka taɓa wajen crop, sai ka yanke iya gurin da kake so. Misali damuwan mu kawai wannan logon jam'iyyansa, sai mu saka shi a yanda muke so. Ban sani ba ko kai ɗan APC ne Rabi'u, sorry. To wannan shine, bari mu ƙara wani abu kaɗan dai, kun dai fahimci dai abin da nake nufi. Yawwa. Idan ka gama komai ka taɓa marking na saman can. Misali wannan shine abin da kake so don ci, bari mu ɗan ƙara wani abu don ci gaban jiha, jihar mu. Mu canza kalar rubutun, mu ƙara girmansa, kawo shi nan, muyi bending nasa ya bi cikin wannan ramin. Canza kala. Ka zaɓi kalan da yayi maka. Bari mu saka shadow inuwa a hoton. Ya ɗan a to, sai ka danna OK. To yayin da ka gama wato rubuta duk abin da za ka rubuta, misali in za ka yi awa wani ɗan siyasan ka ne ka gwada shi, za ka iya sa sunan ka cewa kai ne wane wane ka rubuta ka gama shi to ai ka masa wannan gudumawa taka. To in ka gama ka yi posting a social media app. To yanzu ka gama kamar yadda ka sani, inda ka yi save za ka taɓa wannan sama ɓangaren dama ta sama wannan kifiya. Sai ka je ka sai ka taɓa save kenan, sai ka sa save. Shikenan, done, mun gama. Da fatan kun fahimci wannan tutorial.
Idan kun ji daɗi, kun ƙaru da wani abu, kuma za ku iya amfani da wannan hanya ma ku samu kuɗi. Kuna yi wa wasu suna biyan ku, hanya ne na samun kuɗi sosai. Dan ni ma nakan yi a biya ni. Saboda haka in ka ji daɗi, Allah ka yi liking na bidiyon, ka taɓa alamar yatsa da yayi sama. Sannan ka yi subscribing idan ba ka yi ba. Idan ka yi kuma shi kenan. Na gode. Sai ka taɓa alamar ƙararrawa. Na gode.